Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙarshen Zamani, wanda Muhiddin Umar Musa ya rubuta, ni kuma Hassan Umar Musa nake karanto muku. Karatu na 10. A tsawon kwanaki ukun da suka wuce, Shaiba bai yi wani gagarumin aiki a birnin Kaisus ba. Abin da ya yi mafi girma abu ɗaya ne, ya ba wa ma'aikatansa umarni su ƙirga kafatanin mutanen da suke rayuwa a birnin Kaisus, domin nan ba da daɗewa ba yana son ya ƙara yawan sojojin da suke cikin garin. Ta haka ne yake ƙoƙarin ya gano mutane masu ƙwazo waɗanda ya cancanta ya ɗauka. Jami'an tsaron wannan birnin sun yi ƙaranci matuƙa sosai, amma kuma duk da haka birnin ba shi da isasshen kuɗin da zai iya ɗaukar wasu jami'an tsaron. Amma kuma Shaiba yana ƙoƙarin canza hakan nan ba da daɗewa ba. Yau dai Shaiba ya tashi cikin farin ciki, saboda a yau ne yake ƙoƙarin zartar da abin da yake tunanin zai magance matsalar yankin Aswad. A ƙarshe dai Shaiba da Sarkin Gida Sanda tare da wasu sojoji guda biyu suka nufi wurin da aka haƙa ramin mai zurfin mita 100. Waɗannan dai sojojin Sanda ne ya zaɓo su da kansa, amintattunsa ne, saboda haka ba ya fargabar cewa abin da za su aikata a wurin zai fita. Tabbas sojoji guda biyun ba za su bar su san cewa za su binne magani ne wanda yake da darajar grade 5 ba, saboda hakan zai kasance musu abu mai haɗari sosai. Bayan kwashe 'yan mintuna suna tafiya a kan aljanun dabbobi, kankace me har sun isa wurin da suka nufa. Gurin dai ya kasance shiru babu kowa. Shaiba ya fito da maganin nan mai darajar grade 5 wanda yake kama da karas, ya jefa shi a cikin ramin, sannan ya ɗan jira kaɗan kafin ya yi magana. Ka yi ƙoƙari ka sake yin abin da ka yi a baya, Shaiba ya kalli Sarkin Gida Sanda ya furta. Nan da nan Sarkin Gida Sanda ya bi umarnin Shaiba, inda ya yi ƙoƙari ya zuƙi sinadarin ki ɗin da ke kan iska, sannan ya danna shi zuwa cikin ƙasa a ɗan can gefen inda aka haƙa ramin. Amma kuma a wannan lokacin, saɓanin abin da ya faru a kwanakin baya, a lokacin da sinadarin ki ɗin ya taɓa ƙasa, maimakon ya ɓace, sai kawai ya samar da wani rami wanda ya kai zurfin mita 1. Wannan ya tabbatar da cewa yanzu jijiyoyin sinadarin ki ɗin da suke gurin sun daina zuƙar sinadarin ki da yake a kan iska. Nan da nan Sanda ya yi murmushi ganin haka, sannan ya yi magana ya ce, Bisa ga dukkanin alamu shugaba ka yi gaskiya, ka samar da maganin wannan matsalar. Ko kuma ku zo nan ku taya ni mu rufe wannan ramin. Ganin hakan ke da wuya, Shaiba ya yi ajiyar zuciya, sannan ya koma gefe yana jiran mutane uku su gama rufe ramin da aka haƙa. A yanzu yana gagarumin aiki a gabansa, domin kuwa yana son ya mayar da wannan birni ya zama birnin da yake da yalwar kayan gona. Amma kuma ba wai yana ƙoƙarin samar da kayayyakin gona ne kamar gama gari ba, a'a, yana so ne ya samar da kayan gona ne waɗanda suke da isasshen sinadarin ki a cikinsu.
Shi ya sa ya ba da umarni aka gina wancan tafkin, inda yake ƙoƙarin ɗebo ruwa daga cikin pocket dimension ɗinsa ya gauraya shi da ruwan da za a samar a cikin tafkin. Hakan zai ƙara wa ruwan inganci, ta yadda idan manoma suka yi ban ruwa albarkatun gonar da za su samu zai zama yana da isasshen sinadarin ki a cikin shi. Haka kuma yana ƙoƙarin zai tattaro dukkanin ganyayyakin bishiya da suka faɗo suka bushe a cikin pocket dimension ɗin, sannan ya hautsina su da takin da yake da shi a wannan yankin. Sannan zuba wa shukokin. Yana da tabbas cewa idan ya yi hakan zai ƙara wa shukokin inganci sosai saboda girma da albarkar magungunan da suke cikin wancan pocket dimension ɗin nasa. Kaka Sanda, mu koma gida, muna da buƙatar mu yi tunani akan abubuwan da ya kamata mu shuka. Oh, na manta, shin an kammala ɗaukan mutanen da za su yi aikin gonar? Shaiba ya fara tattaunawa a yayin da suka nufi hanyarsu ta komawa gida. A'a, har yanzu ba a gama kammala ɗauka ba, amma za mu gama ɗaukan ma'aikatan kafin a kammala aikin haƙar wancan tafkin, Sanda ya ba shi amsa. Dangane da kuma abubuwan da ya kamata mu shuka, ina tunanin ya kamata mu shuka kamar alkama, masara da shinkafa, saboda waɗannan kayan gona guda uku ana buƙatar su sosai a sashen arewa na nahiyar tsakiya, kuma bugu da ƙari waɗannan kayan gona ba sa ɗaukar lokaci sosai kafin su isa girbi. A dai wannan duniyar, kayan gona suna ɗaukar lokaci ƙalilan ne kafin su isa girbi, ya danganta da kyawun gurin da aka shuka su. Misali, idan aka shuka irin su alkama, masara da shinkafa ba sa wuce wata 2 zuwa 3 kafin su nuna, sannan kuma ana samun albarkatun gona sosai. Misali, idan aka shuka hekta ɗaya za a iya samun albarkatun gona kusan ton 9 zuwa 15. Nan da nan Sanda ya amince da abin da Shaiba ya faɗa. Ina ganin waɗannan kayan gonar da ka faɗa su suka fi cancanta mu shuka su. Bayan sun dawo gida, Sarkin Gida Sanda ya tafi al'amuransa, yayin da Shaiba ya shiga cikin ofishinsa, sannan kuma ya kira sakatariyarsa Mairo ya tambaye ta wasu tambayoyi. Tabbas yana da buƙatar ya fitar da kayan gonarsa zuwa wasu guraren, to amma kuma yana son kayansa na gona ya zama sun mamaye kasuwar yankin Aswad. Dalilin da ya sa yake son yin hakan shi ne, kayan gonar da yake ƙoƙarin samarwa yana tunanin za su zama sun ɗara kayan gonar da ake samarwa a wannan sashe wajen ingancin sinadarin ke a cikinsu. Saboda haka ne yake son ya fara shuka guri kaɗan inda zai samar da abinci a cikin yankin Aswad, sannan kuma daga baya ya faɗaɗa shukar tasa inda zai samar da isasshen abinci da zai fara fitarwa zuwa wasu ƙasashen. Dalilin da ya sa yake son yin hakan kuwa dalili ne guda biyu. Dalili na farko shi ne yana son ya ƙara ƙarfin wannan birni, sannan kuma dalili na biyu shi ne a yanzu ba shi da isasshen kayan aiki da gurin da zai yi noma, saboda dai suna da buƙatar su jira su ɗan ba da lokaci kafin kowacce ƙasa da take yankin Aswad ta gyaru. Abu na ƙarshe kuma shi ne, a yanzu ba su da isasshen iri da za su iya shukawa a gurare da yawa, saboda haka abu na farko da suke buƙata shi ne su gyara ɗan guri kaɗan da sannan su yi shuka ‘yar kaɗan wadda za ta isa a yi amfani da ita a birnin Kaisus, yayin da ribar da za su samu za su daɗa zuba su a cikin ƙasa su faɗaɗa shukar da za su yi. Ta haka za su yi, sannan kuma suna ƙarawa yau da gobe har su cimma burinsu na fitar da kayansu zuwa wasu yankuna. Hakan zai iya ɗaukar shekaru, amma dai wannan shi ne shirin da Shaiba yake son aiwatarwa. Buɗar baki Shaiba ya yi ya ce, Mairo, me kike tunanin zan tambaya domin ya samo bayani a kan adadin abincin da mutanen da suke rayuwa a birnin Kaisus za su yi amfani da shi? Shugaba, a cikin yankin nan gaba ɗaya babu wanda yake ƙoƙarin ya tattara irin wannan bayanai. To shikenan, babu matsala, a yanzu ina son ki tattara mini bayani a kan matsakaicin yadda ake cin shinkafa, alkama da kuma masara a cikin birnin nan. Ina son wannan bayani nan kusa ba da daɗewa ba. Nan da nan sakatariyar tashi ta amsa, to shikenan, babu damuwa, zan yi hakan nan kusa ba da daɗewa ba.
Bayan wannan tattaunawa, Shaiba ya fita ya ɗan zagaya a cikin birnin, yana son ya ƙarewa birnin kallo sosai, wataƙila ma ya tsaya a wani gurin ya ci abinci, amma kuma kash! Kwata-kwata Shaiba bai ga wani abu wanda ya ja hankalinsa ba. Kowa a cikin birnin yana yin abin da ya shafe shi ne. Daga dai abin da ya fahimta shi ne mutanen wannan yanki babu abin da suka sa a gaba face kawai su ɗan samu abincin da za su ci domin su ci gaba da rayuwa, ko kuma dai a ce sun riga da sun karɓi ƙaddarar yanayin da suka samu kansu a ciki. Babu wanda a cikinsu yake ƙoƙarin ya yi wata hoɓɓasa don gyara wani abu a cikin birnin. Ai gwanda ma in koma gida in shiga rawar izza, Shaiba ya faɗa a yayin da ya juya ya nufi hanyar komawa gida. Bayan kwanaki 2 sun zo sun wuce, a yau dai an kammala aikin gina wannan tafki, kuma an cika rabin shi da ruwa da ake samu a cikin wannan yanki. A lokacin da Shaiba ya samu wannan bayani, ya ɗauko zobunan tsafi guda uku wanda ya samu a cikin pocket dimension ɗinsa, ya cire dukkanin kayayyakin da suke ciki ya ajiye su a pocket dimension, sannan ya cika zobunan guda uku da ruwan da yake cikin pocket dimension, sannan ya juye ruwan da yake cikin zobunan a cikin wancan tafkin da aka gina, wanda hakan ya haifar da ƙarasa cikar tafkin baki ɗaya. Yanzu kawai za su jira ne su ga sakamakon abin da suka aiwatar. A yayin da Shaiba yake wannan aikin a cikin birnin Kaisus, wata jita-jita ta fara yaɗuwa. Daga dai abin da jita-jitar take cewa shi ne shugaban wannan yanki wanda bai daɗe da zuwa ba ya fara ƙoƙarin ɗaukan mutane 200 domin su yi masa aikin gona. Wasu mutanen a wannan guri cikin wannan yankin suna tattauna zancen halin yanzu. Ka ji wani shirme ko? Wai wane kalar shirme ne wannan? Wannan ai shashanci ne. Yana tunanin zai iya shuka a cikin wannan yankin kuma shukar ta fito kawai don yana so, wani mutum ya faɗa da ƙarfi. Wataƙila babu wanda ya gaya masa halin da wannan yankin yake ciki. Tabbas, babu mamaki shi ya sa ya karɓi mulkin wannan yanki. Wani mutumi daga cikin mutanen da suke tattaunawa ya faɗa, fuskarsa a tamke. Ah! Ku yi shiru, na ji fa an ce wannan shugaba namu ya samo hanyar da zai gyara ƙasar wannan yanki. Ka san ɗan ƙanin babana yana ɗaya daga cikin sojojin da suke aiki a wannan birni. Ya gaya mini cewa tun bayan da wannan Shaiba Stanzi ɗin ya karɓi mulkin wannan yanki, ya sa mutane sun gina masa tafki, sannan kuma ya sa an gina masa ƙaton rami a yammacin wannan birni. Shi dai abin da kwamandan ya ce, bayan yin waɗannan abubuwa guda biyu, matsalolin ƙasar yankin za su kau. Inji wani matashi da ke tsakiyar mutanen da suke tattaunawa. Kuma kai ka yarda da wannan maganar da aka faɗa? A cikin dubunnan shekaru da suka faru a tarihi, babu wani wanda ya samar da hanyar da za a iya magance matsalar wannan yankin. To tun da haka ne, ta yaya wannan yaro zai iya yin hakan? Wani mutumi daga cikin mutanen da suke tattaunawa ya yi tambaya. Ban san dai ta yaya hakan zai faru ba, amma dai na ji an ce za su ba da albashin low-grade crystal guda 40 a wata ga duk manomi. Wani mutum wanda daga ganinsa yana burin ya je ya nemi wannan aikin ya faɗa. In dai hakan gaske ne, tabbas zan yi ƙoƙari in samu inda zan samu wannan aikin. Mutane da dama wannan tunanin suka yi a cikin ransu. Irin waɗannan dai maganganu sun fara yaɗuwa a gurare daban-daban a cikin birnin. Wasu daga cikin mutane da yawa suna ganin wannan abu ƙarya ne ko abu ne da ba zai yiwu ba, yayin da ƙalilan daga cikin mutane suke fatan hakan zai zama gaske.
A can wani sashi na birnin Kaisus, wata matashiya sanye da riga shuɗiya mai gashi ruwan ƙasa tana zaune a kan kujera. Wannan mace ba kowa bace face wata 'yar kasuwa da ta zo wucewa ta cikin wannan birni, kuma wannan mata ta fito ne daga tsibirin Jabal, yayin da take hanyarta ta dawowa daga kasuwanci da ta yi a masarautar Sannara. Wannan matar dai a nan ta saurari bayani daga cikin ma'aikatan otal ɗin da ta sauka, inda ta samu bayanin yadda shugaban yankin yake ƙoƙarin magance matsalar. Shaiba Stanzi ko? Kana da abin mamaki, idan wannan abu ya tabbata zan yi tunanin fara yin kasuwanci da kai, matar ta yi tunani. Wannan abu da Juyowa ta yi ta kalli ɗaya daga cikin masu kula da ita ta ce, Ilo, za mu zauna a cikin wannan birni na tsawon wata guda, ina son in ga ko wannan jita-jitar za ta zama gaske. Kin tabbata Shugaba Isha? Wannan guri ba na tunanin ya cancanci hakan, mutumin wanda yake tsaron lafiyar wannan matar ya faɗa. Idan wannan jita-jitar ta zama gaske, hakan yana nufin zaman da na yi a gurin nan lallai ban yi asara ba, kuma idan ma ya zama ba gaske ba ne, zamana a gurin shi ma ban yi asarar komai ba. Faɗin hakan ke da wuya Shaiba Stanzi bai tsaya ɓata lokaci ba ya fita daga cikin wannan ofishin yayin da ya nufi gidan ɗayar ɗalibar, wato Aliya. Aliya tana rayuwa ne a gidan iyayenta wanda ke da tazarar tafiyar minti 10 kacal idan an taho daga makarantar Abiyad Academy. Lokacin da Shaiba yake fita daga cikin ofishin shugaban makarantar, Lurwanu ya yi ƙoƙarin yin amfani da damar wajen jawo hankalin iyayen Lawan da Rufa'i, yana son ya tabbatar musu da cewa kada su amince da tayin da shugaban nasu yake ƙoƙarin yi musu. Lurwanu ya yi gyaran murya yana mai tabbatar musu da cewa gidanmu na Gelo ba zai taɓa tilastawa kowa ba domin ya kasance ɗaya daga cikinsa. To amma kuma maganar gaskiya ita ce ban ga ta yadda wannan shashashan yaron zai ba ku abin da ya fi abin da za mu iya ba ku. Idan har yana da isasshen dukiya da zai iya ba da fasaha ta zuƙar sinadarin ki wadda ta kai darajar Grade 3, to me ya sa yake rayuwa a wannan yanki na Aswad? Lurwanu ya ci gaba da bayani cikin rura wutar tantama. Maganar gaskiya ita ce, na san wannan yaron kuma na san tarihin rayuwarsa a baya. Mahaifinsa duk da cewa ya kasance ya kai matakin Spiritual General, amma kuma mabiya ne ga gidan masarautar Sannara. Kuma ga dukkan abin da na sani shi ne dukkan wani mabiyi a gidan masarautar Sannara ba ya samun fasahohi da suka wuce darajar Grade 3 guda biyu kacal, kuma a cikin guda biyun nan yawanci ba a ba su wadda ta ƙware a wajen zuƙar sinadarin ki. Saboda haka idan har yana da waɗannan fasahohi guda biyu da mahaifinsa ya bar masa gado, kuma ɗaya daga cikinsu ta ƙware ne wajen zuƙar sinadarin ki, me ya sa ba zai sayar da waɗannan fasahohi ba ya yi ƙoƙarin ƙarfafa izzarsa a yankunan da suke da ƙarfin sinadarin ki maimakon ya lalata rayuwarsa a nan gurin? Bugu da ƙari ba shi da wata alaƙa sosai da wannan yanki na Aswad. Ban san abin da yake ƙoƙarin yi ba a wannan yankin, amma dai na tabbatar da zai yi abu ne mai haɗari. Ina ba ku shawarar cewa kada ku amince da maganganun wannan yaron. Lurwanu ya bayyana dukkan wasu abubuwa da yake tunanin za su taimakawa gidansu domin kada su rasa waɗannan yaran, saboda duk da cewa gidansu na Gilo gida ne mai tasowa da yake cikin masarautar Sannara, har yanzu ba su da isasshen mutane a cikin gidan nasu, suna buƙatar su samo mutane masu ƙwazo daga waje waɗanda za su taimaka wajen faɗaɗa girmansu. Ta masu sauraro, a nan za mu tsaya, mu haɗu a shiri na gaba.